Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Dija, kashi na 17. Sake rinsa idanuwansa ya gam, zuciyarsa na sama da ƙasa da sauri sosai. Ita kuwa Dija da har ta ƙara ma tsorata, amma kuma ganin da ta yi ne halin da ya shiga ya sa ta sakin ɓoyayyen murmushi, don tuni ta ɗago su ta ce a ranta, "Ai in dai kan balon ne ya Saif, wallahi a sauƙaƙe zan mallake ka a tafin hannuna. Inda na lura su ne ababen buƙatar zuciyarka tuni ba tun yau ba. Da sannu zan sa ka raina kanka kuwa, wato na gwada ma aikin yarinta." Shi ya sanya cikin shagwaɓa ta ƙara shigewa jikinsa, tana ƙara haɗa balon nata da nashi ƙirjin, tana kuma gogawa. Cikin yar siririyar murya ta jan hankali da sace zuciyar mai jin sautin muryar take faɗin, "Sorry yayi Saif, please mana, I beg you. Ka share maganar nan, ka ji ko?" Sai fama haɗa jikinsu take a waje ɗaya gaba ɗaya, kuma yarinyar ta ƙara sun ce masa tunaninsa. Haka yake ji, gashi kuma yana so ya tashi ya ture ta a jikinsa ya mata hukuncin da ya niyya yi, amma kuma da hukuncin da ya niyya yi mata, amma ko ƙwaƙƙwaran motsi ya gaza yin sa, bare kuma tambayar kansa yake wai ma me ya sanya jikinsa zai saurin ba da shi haka, ga kuma waɗannan 'yan ƙananan yaran da yake faɗa. Daurewa ya cije tare da yin ƙarfin hali ya ture ta daga jikinsa da ta sulluɓe a ƙasa. Wani irin kukan kisa ta sakar mashi tare da kuma yin lambo tana faɗin, "Wayyo ash, ka lanƙwashe min hannuna yayi Saif, washi da zafi wallahi." Har hawayen ƙarya ta fara matso masa. A rara ya jefo ta da shi, ya ƙara haɗa ransa tare da faɗin, "Tun wuri ki san inda dare ya miki, je ki, na haƙura na ƙyale ki, amma ki tabbatar wannan ne last. Wallahi in kika kuskura kika ƙara ko ina mai tabbatar maki sai na sa ki kin lashe min bangwayen wajajen nan, don har kicin ma sai na kai ki kin laso na can. Sannan kuma ki bisa ki wanke su tas. Kin ji ma na gaya miki ko? Na gaya miki a fili, ba wai a rufe ba ko?" Tana jin sa yayi lamo, ta yi lamo, ta san duk borin kunya ne yake ya sanya sa faɗin waɗannan maganganun. Jita ya kwatsa mata wata irin tsawa, ya sake cewa, "Na ce ki bar min wajen nan ko ba ko baki ji ni bane ba, stupid girl?" Zumbura yan siraran lips ɗinta ta kuma miƙe tana kukan, hannunta na zogi. A haka dai har ta shige ɗakinta ta rufo. Kallo ya bita da shi, zuciyarsa na tuhumarsa da cewa, "Saif, why? What is this? Me yasa ya kake yarinyar nan haka ne wai, please? Da gudunmuwar da aka ce wai ta baka tun daga farkon ciwon ka, sakai da zaka yi mata kenan? Kada ka zama butulu fa, Allah zai iya jarabtar ka ta wani ɓangaren fa a kanta. Ka kiyaye wallahi." Tsoki yayi tare da kuma dafa kansa. Bai san da ya fara faɗin bai san sadda ya fara faɗin "Oh my God" ba. Kaina ga baki ɗaya ya kulle min. Ban san me ya sanya nake mata hakan ba. Oh my God, solve my problem. Wayan sai ya ɗauka ya nufi room ɗinsa. Ji yake yi gaba ɗayan jikinsa a mace yake murus. Dijat kuwa tsalle ta yi ta faɗa kan gadonta tana ƙyalƙyala dariyarta tare da jawo filo ta rungume su a ƙirjinta. A fili take faɗin, "Ya Saif, da sannu zan warware ma duk wani ƙullun girman kanka gare ni wallahi. Baka san wace ce Dijat ba." Murmushi ta yi tare da lumshe idanuwa, ba jimawa bacci ya sace ta. Tun daga ranar Dija ke wasan ɓuya da Saif, bata fitowa sai ta san ya tafi ofis, kuma da zaran ta ji ƙarin dawowar motarsa, da gudu za ta haye sama ta rufo ɗakinta. Yayin da hakan ba ƙaramin ɗaga hankalin Saif yake ba, ya matsu da son ganin baby face ɗin Dija ɗin. Ko su Mahmud sukan tambaye sa me ke damun sa ne haka yayi suku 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 da yawa, kuma yakan ɓoye musu da cewa bai jin daɗin jikinsa ne shi ya sanya kawai. Su kuma sukan bisa da Allah ya sauwaƙe. Nan kuwa ba san ciwon so bane ba yake na kurkusarsa ba na masoyiyar tasa ba da ta masa wuyar gani har tsawon sati 3, alhalin kuma suna gida ɗaya. Yau safiyar Juma'a Dija ta tashi ne da wani matsanancin zazzaɓi. Tun tana lafa a gado ta kudindine cikin bedsheet tana kyarma. Tun daren jiya take kwance har yau bayan la'asar. Ji ta wani irin amai ya turnuƙo ta. Da sauri ta toshe bakinta da hannayenta. Ta samu ta miƙe zaune, ta janye bargon jikinta, ta miƙe tsaye. Ta nufi toilet ɗin tana ganin wata irin juwa-juwa. Da sauri ta duƙe tana kuma ta kelayo amai. Jikinta gabaki ɗayansa ya ɗauki kyarma. Ta yi lugub, ta kasa ma tashi daga wajen. Tuna hawaye suka fara wanke mata fuskarta. Ɗabi'a ta kenan kuka in ciwo ya same ta. Saif ne ya hauro saman ɗakin da nufin shiga ɗakinsa da yake tun ɗazun, kuma Bayan dawowar tasu daga masallacin Juma'a suke zaune a garden ɗin estate ɗin, shi da su Hisham gabaki ɗayansu suna firan United Manchester. Yanzu nan kuma abin da ya kawo sa gidan, ya manta phone ɗinsa ne a ɗakinsa, saboda ya san dole Mas'ud ya neme sa yau, da yake kuma bikin Zina za ake yi. Zina haƙuri da Ok, Allah sarki Zina, haƙuri da masoyi ciwo ne. Dadinta ya haɗa ta da wani ɗan yayansu ne Junaid, kuma a dokarsa kayi kaɗan ya maka zaɓi ka ce masa a'a. Dole ta haƙura, amma dai ta sha kuka. Haka Mas'ud ɗin ke gaya ma Saif ɗin. Daga ƙarshe kuma ya ce za a yi party yau Friday, don Allah ya daure ya je mata. Mafarin kenan ya zo ɗaukar phone ɗinsa don ya tambayi Mas'ud ɗin wani time ne ake yin partyn. Inda kuma ga su Mahmud nan dukkaninsu a gida, sai su je tare. Ɗan takawa daidai kuma ƙofar ɗakin ta jin sautin kuka da kakaran amai. Ga alama dai ba lafiya. Ɗan matsawa ya sosai kusa da ƙofar, ya ji kuma muryar Dijet ɗin na kuka tana faɗin, "Wayyo mommy na, Daddy, ku zo ku taimake ni, Dijet ɗinku za ta mutu. Wayyo Allah." Ta saki wani irin sabon ƙarar kukan. Jin yadda mara ta ya sake kulle mata ne a lokaci ɗaya. Bai tsaya jiran komai ba ya tura ƙofar, ya sa'a kuwa bata rufe ba. Tun jiya da dare da ta je kicin ne ta dafo tea ta sha. Tana shirin sake fita ne ta mayar da cup ɗin, ta ji kuma ciwon mara ya duro mata a lokaci ɗaya. Mafari kenan bata sa ƙofar lock ba, ta samu dai ta sha magani don ta san in dai period ɗinta zai zo to fa tabbas ne sai ta ɗanɗana kuɗarta. A bincikenta da ta yi wa kanta kuma a lokutan baya, ta gano ita da barin jin hakan har sai ta yi aure. Mijinta ne kaɗai zai mata maganin wannan matsalar da tata ta hanyar auratayya. Gashi kuma ta yi auren, amma mijin daban ita daban, kowa da inda ya dosa. Ita tsoron haihuwa, bare kuma ta yarda da ma mijin har ya kusance ta ɗin, bare har ta kuma samu lafiyar. Shi kuma girman kai, yana tunanin ya za a yi ma ƙaramar yarinya kamar Dijet ya bari ta ga girmansa. Ai da kunya gaskiya. Wataƙila ma girmansa ya faɗi yake gani idan kuma hakan ta faru a tsakankaninsu. Ida shigowa ya ɗakin bai ganta a gado ba, toilet ya nufa don can ya jiyo muryar nata tana kukan. Da saurinsa ya kuma ƙarasa ya tsugunna a gabanta tare da riƙota yana faɗin, "Ke, ke, ke Dijet, me ya same ki ne haka?" Jin muryarsa ta sa ta buɗe limsashin idanunta ta ɗora su a nasa. Lum ta sake yi da su ta kuma rufe su, ta zube jikinsa gaba ɗaya. Dan gaba ɗaya ƙarfinta ma ya ƙare. Gashi kuma duk ta ɓata 'yar fingilar farar rigar baccinta da amai. Ya rasa ma wane taimako ne ya kamata ya mata a lokacin dan ta ba su tausayi matuƙar gaya. A hankali ya sa hannayensa ya ida miƙawa ya jawo ta jikinsa, ya ɗan kuma juya ta tare da zare mata rigar jikinta, daga ita sai bra da pant a jikinta suka yi saura. Ji ya jikinsa ya yi wani irin shock at the same time sakamakon sumbula sumbulan manyan ciplankenta da suka taso a cikin rigar maman nata suka kallo sa. Sun cika tunjum har wani walƙiya ma suke yi kamar a taɓa su su faso rigar su fito. Cikin nan nata a shafe yake kuma kamar bata taɓa sa wani abu ba. Hips ɗinta kuwa ɗaya da ya kalle su sai da ya ajiyar zuciya ta ƙwace masa. Ga ta fara ta Dijet, farin nata ba mai yawa ba wanda kuma ya ɓaci ba, a'a, daidai daidai ne, gwanin ban burgewa. Dauriya da ya miƙe jin yadda take sakin nishi sama-sama da faɗin, "Yaya Saif, help me please. Please Yaya Saif, I'm sick. I need your help, dan Allah kaji." Miƙewa ya towel ya je ya ɗauko ya jiƙo sa da ruwan sanyi jin yadda kuma zafin jikinta ya yi yawa sosai. Dawowa ya tsuguna a gabanta ya fara danna mata shi a ko'ina na jikinta, musamman ma saman balloon ɗinta don nan ya fi ba ma ƙarfi da muhimmanci. Ni ko na ce ka ji manya da yake nan kafi wayo ba ko Malam Saif. Barkan. Ya ɗauki kusan tsawon lokaci yana mammatsa mata jikinta da towel ɗin. Zuwa wani ɗan lokaci kuwa zafin jikin nata ya ragu sosai. Hatta nishin ma da take sama-sama yanzu ya dawo normal numfashin nata. Ɗaukar ta ya fito daga toilet ɗin da ita kan bed ya ɗora ta, ya rage mata ƙarfin AC, ganin kuma yadda ta ƙudindine tana kyarmar sanyi idanuwanta a rufe. Tsayawa ya yi a kanta yana so kuma ya tafiyarsa, amma kuma ya rasa Ɗaga ƙafarsa daga wajen sam. Ya kusan minti 15 a tsayen, sannan kuma ya samu waje a gefen gadon ya ɗan raɓa ya zauna. Ya ɗora hannayensa ƙasan haɓarsa kamar mai tuna wani abu. Zahiri kallonta yake, amma kuma sam hankalin nasa baya wajen. Tunani yake ya cancanci ya jefa ya nemo ma yarinyar nan magani ta sha ko ta samu relief. Amma ya zai yi wajen sayan maganin? Wane irin magani zai ce a basa? Tunda bai san ainihin ciwon nata ba, bare kuma ya samo mata kalar maganin da ya dace da jikin nata. Ɗan siririn tsoki ya ja, wani sashen zuciyarsa kuma ke cewa, kawai ka tashi kai tafiyarka, don me zaka wani zauna kana ɓata lokacinka? Baccin kuma ana can ana jiranka. Yunkurawa ya tashi, sai kuma ya girgiza kai, a zuciyarsa yake faɗin, "No, no, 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 tana buƙatar taimako yarinyar nan gaskiya." Dawowa ya kuma ya zauna kenan, idanuwansa suka hango masa wayarta tana kawo light. Sharewa ya tare da kuma kau da kansa gefe, zuwa can kuma ya dawo da kansa ga phone ɗin. Ya ƙara ganin dai phone ɗin nata ɗin har yanzu bata daina kawo light ɗin ba. Yatsunsa ya sa ya jawo wayar ya duba don ya ga waye yake kiranta haka. Sunan Sis Jawahir ya gani akan wayar, yana kuma yawo yana yawo. Hararar wayar yake faman yi kamar Jawahir ɗin ce a gabansa kuwa. Jin ta ƙi daina kiran wayar ya sa shi ɗaga wayar a fusace. Bai bari Jawahir ɗin ta ce wani abu ba. Ya daka mata tsawa tare da cewa, "Ke wace irin mayyar yarinya ce wai? Don ubanki za ki yi ta kiran waya ba tsagaitawa, eh? In kin ji ba a ɗaga ba, ai kin san dai da wani uzurin da ya hana hakan ko? Ko dan kina da ƙiƙiya ne shi ya sanya baki fahimta ba ne? Yar iskan yara kawai. Haka nan ka ku siye muku auren, alhalin kuma ba ku iya kamus ku ba, ba ku iya komi ba." Yana kaiwa na ya lace waya ya jefar a gadon, yana faman ƙara jan tsokinsa. Tunda ya fara wannan masifar wa Jawahir ɗin, Jija ta farka ta ji komi kuma. A ranta take cewa, lallai ma mutumin nan mu ne 'yan iska kuma, har da cewa ma haka nan aka kuma mana ma auren ba mu san komi ba ko? Wallahi ko za ka san ka faɗi mana haka malam. Da ni kake zancen ba dai na samu sauƙi, bari dai na samu sauƙi. Mu zuba a kai a kaikaice kuwa. Cikin lumsashen idanunta ta ga ya kuma tashi ya fita a ɗakin. Ba a ɗauki wani minti 3 ba sai gashi ya dawo ɗakin, hannunsa ɗauke da phone ɗinsa. Zama ya a inda ya tashi ɗin, ya duba miss call na Mas'ud 13, na Mahmud 4, na Akram 6, Hisham 2. A fili ya furta, "Ouch, oh my God, daman na san hakan za ta faru kuwa." Wayar tasa ce ta ɗauki sabon kiran. Nan take kuwa Mas'ud ne ya gani yana kiran nasa. Ɗagawa ta ji yayi yana kuma faɗin, "Ya haƙuri yayan amarya Mas'ud, ban kusa da wayar ne shi ya sanya." Dan dakatawa ta ji yayi, sannan ya ce, "Okay, ka kira su Mahmud, ka kira su Mahmud kenan. Shi ya sanya na ga miss call nasu suma, amma dai ba komai. Zan yi ƙoƙarin halartar partyn nan insha Allah after isha'i ɗin nan kamar dai yadda aka tsara ɗin." "Eh, kar ka ji komai, za mu zo Mas'ud. On time, okay, thanks. Till we meet, friend." Latsa waya ya maida ta gefensa don jin motsin Dijar ɗin da ta yi. A ran cewa take, tab, wallahi kuma za ka je partyn kowace ce ba kuwa. Zan yi maganin ka ne yau ɗin nan. Lafewa ta yi wai ita nan ta gaza tashi zaune. Da sauri ya matso kusa da ita, ya sanya hannayensa ya taimaka mata da ta ida miƙewa zaune. Tana wani mammatsa cikinta tana cije lips ɗinta. Kamar bai san magana, a hankali yake furta mata, "Sannu." Ya matsa fuska ta yi ta ɗanyi ta kuma dube sa a hankali. Buɗe bakinta ta ce, "Yayi Saif, please, za ka yi min wani taimako?" Dubanta ya na tsawon time, sannan ya kau da fuskarsa a gefe ya ce, "Ina jin ki, faɗi da sauri don da inda zan je." Sadda ta ɗan ɗauki sakan sannan ta ce, "Maganin irin wanda nake sha idan wannan rashin lafiya ya same ni, ya Saif, ya riga da ya ƙare." Shine ta ɗan kuma fara inda inda ganin yadda ya zuba mata ido yana kallon ta. "Ina jin ki kuma sai kai me daga nan?" Ok, sai aka yi me daga nan? Shine dan Allah ka je hospital namu, can ne ke da kalar wannan da wanda nake sha ɗin. A pharmacy namu nake ɗauko sa. Amma akwai two sachet a office ɗina, da ka duba on my table, my right hand side, zaka gansa, please ya Saif. Ta ƙarshe magana tare da dafe mararta, jin kuma yadda ya katsa mata ɗin da ƙarfin gaske a wannan karan. Sadda cikin ya ɗan kuma lafa mata sannan ta ɗago ta ce mashi, "Please help me for God, ya Saif."
Ya ƙarasa magana, ta ƙarasa magana tare da yin saurin kuma sinna kanta a ƙasa. Tana tunanin wace wai irin amsa zai maido mata ne, wataƙila ma ya yarfa mata mari. Tunanin hakan da ta yi ne yasa ta yin saurin ta dafe kumatunta a ɗan ɓoye. "Ya number office ɗin naki yake?" Abin da ya tambaye ta kenan. A ɓoye ta sauke ajiyar zuciya tare da janye hannayenta daga fuskarta. "MISF, in ka je ɓangaren doctors zaka ga an sa room 6, to nan ne room ɗina." Don yawa don ta ƙara gigita sa ya sa ta fara faɗin, "Wash wash wai Allah mara na Yasef." Da sauri ta gade ya miƙe tsaye ya janyo keys ɗin motar, sai ya janyo keys ɗin motar nasa ya fita. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina